Ba hayaniya.
Yawwa, ga nan halin da ake ciki kenan yanzu. Ga nan za mu je mu ga me yake faruwa wajen da aka harba tear gas. Za mu je mu gano muku halin da ake ciki insha Allah. Yayin da kuma yana tafiya a cikin tsari da kwanciyar hankali. To na hasko Yawwa, na hasko ka, na hasko ka.
ka sanar da haska. Da haska su.
Yawwa, na hasko Kowa da kowa ya fito ba.
Kowa da kowa sun fito, maza da mata.
Yawwa.
Maza da mata, manya da yara.
Tafiya da yadda ya kamata. Kowa da kowa ga yana cikin koshin lafiya, babu tashin hankali, kowa lafiya kalau ake wannan zanga-zanga. Babu hayaniya, babu komai. Zanga-zanga tana tafiya yadda ya kamata.
Eh, Allah ka ɗauke su. Ai mu nan. Business ne zai buɗe.
Da fatan dai muna kira ga shugabanninmu, wannan hali da ake ciki za a kawo ƙarshen shi insha Allah. Duk wannan hali da ake ciki za a kawo ƙarshen shi insha Allah. Abinda da muke alfata kenan. To ga wasu dai mata nan da maza su ma sun zagaye.
Sun haɗu suna alhini wannan abubuwa.
Mata da maza ne ga su nan sun taru, yawwa, su ma suna nuna alhininsu da wannan abu da ake ciki na zanga-zanga. Ga nan mutane suna gudanar da zanga-zanga yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali. Haka muke fata.
Ma'aikata can ma su masu gani.
Yawwa, ga ma'aikata nan.
Yan ƙato da gora da sauransu.
Yawwa, sun zo suna
Zanga ake ta lumana.
Komai yana tafiya cikin tsari. Komai yana tafiya cikin tsari. Kowa yana tafiya cikin tsari, ana zanga-zanga ba tashin hankali ba komai. Zanga-zanga tana tafiya yadda ya kamata, babu tashin hankali, babu komai a cikinta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa dai wannan zanga-zanga da ake yi, Allah ya kawo mana mafita a cikinta. Ga jami'an tsaro nan suna ba wa al'umma kariya akan wannan zanga-zanga da ake gudanarwa ta lumana a halin yanzu. Ga jami'an tsaro nan suna ba da kariya ga al'umma.
Kwana yanzu yanzu na yi.
Zanga-zanga dai ana yin ta cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali.
Da haska su, Muhammad, da su ganin su ga sanan ba wata rigima da ake yi, komai yana tafiya daidai.
A komai lafiya lau, ba wata rigima da ake, mun zo mun gani ba rigima ake yi ba, lafiya kalau, ba abin da yake faruwa. Zanga-zanga ana ta cikin kwanciyar hankali. Kowa yana nan cikin nutsuwa yana gudanar da zanga-zanga lafiya. Mu dai fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan zanga-zanga lafiya a gama lafiya. Ga nan kowa ya fito, duk inda kai jama'a ne suka fito su cirundo suna nuna alhininsu da wannan zanga-zanga. To ga nan
Ai ba wani wannan abu.
Matasa kowa yana yin abin da ya kamata. Zanga-zanga dai tana tafiya yadda ya kamata, babu tashin hankali, babu komai. Nan duk dubban matasa ne suka fito suke wannan zanga-zanga ta lumana. Wannan zanga-zanga ta sunanta zanga-zangar lumana don gaskiya tana tafiya yadda ya kamata, babu tashin hankali a cikin ta ko kaɗan.
Na duk zagayen titi, babban titi da yake na abun nan na state da na ministry, duk gashi nan dai mutane suna abun nan. Kowa ya fito, maza da mata, yara da manya.
Gashi nan yara da manya, maza da mata, zanga-zanga tana tafiya lamin lafiya, babu tashin hankali, kowa yana yin zanga-zanga cikin kwanciyar hankali. Zanga-zanga.
Sai sun cire ta.
To a dai yi zanga-zanga cikin lumana. A yi zanga-zanga cikin lumana. Yanzu dai ga wani hali yanzu muna nan kan titin da yake kai mu, zai kai mu unguwar Kurna. Ana ta gudanar da zanga-zanga ne yadda abin da yake yadda ya kamata, ana gudanar da zanga-zanga cikin kwanciyar hankali da ba tashin hankali, babu komai, zanga-zanga tana tafiya yadda ya kamata. Amin ya Allah, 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 amin ya Allah. Matasa suna ta addu'a fatan alkhairi, Allah kawo mana mafita a cikin wannan zanga-zanga da ake. Kowa fatan alkhairi yake yi, Allah kawo mana mafita a wannan hali da ake ciki na wannan ƙasa ta Najeriya. Komai yana tafiya yadda ya kamata. Insha Allah sai an kawo sauyi. Yawwa. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Dubban matasa ne talakawa, maza da mata, yara da manya, ga su nan suna nuna bacin ransu da wannan hali da ake ciki na yunwa da talauci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ga su nan maza da mata, kowa ya fito yana nuna alhininsa. Kowa ya fito yana nuna alhininsa.
Ina ganin kan juya za eh.
Zanga-zanga dai tana tafiya yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, babu komai. Lafiya lau ake gudanar da wannan zanga-zanga. Matasa ga yanan kowa da ganye, suna nuna alhininsu akan wannan hali da muke ciki na yunwa da fatara a wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi akan wannan hali da muke ciki. Halin da ake ciki kenan. Ga yanan kowa cikin tafiya cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, babu komai. Zanga-zanga ce dai ake cikin kwanciyar hankali. Ai, mi kwana, mi kwana.
Ba za mu je ba. Babur naka yana ba wani ba. Ba ma yi. Ai, jokin barka kawai.
Yawwa, zanga-zanga dai tana tafiya yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, ga yanan lafiya lau, kowa cikin nutsuwa ana gudanar da wannan zanga-zanga ta lumana. Dama kamar da aka faɗa, wannan zanga-zanga ta lumana ce, to kuma lumana ake yi, ba tashin hankali, babu komai, tafiya tana tafiya yadda ya kamata.